Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji Sani Garba SK, gashi labari ya kara da duniya cewa wai Sani Garba SK Allah ya masa rasuwa. Me za ka ce game da wannan jita-jita da yake ta yawo akan yanar gizo?
To, ita dai rasuwa da ake cewa mutum ya rasu, gana a ne, kuma ina magana da bakina. Kuma ita mutuwa da mutum in ya jira kowa ma zai tafi. Innal mauta wahidatun wa sababu haka sai. Mutuwa dai guda ɗaya ce, sababanta ne suke da yawa. Wani rashin lafiya zai mutu, wani haɗari, wani ina zaune ma zai mutu. Saboda haka in lokaci ba sai an tsaya ana ta wani ya maƙiƙi ba, za a tafi, kuma kowa da ka gani zai ɗanɗana mutuwa, in dai mutuwa ce. Muna nan da ranmu, muna fatan dai idan mun zo mutuwa Allah ya sa mu cika da imani.
To, gashi kuma wasu daga cikin waɗanda suke wannan masana'antar da kake gudanar da harkokinka suna ƙorafin cewa wai Sani Garba SK yana ƙorafin cewa 'yan masana'antarsa ba su taimake shi ba. Shin ya abin yake?
Ni ban san wanda inda ne wannan ƙorafi ba. Ai babu yadda za a yi Allah ya maka baiwa baka gode masa ba kuma ya ƙara maka. Ai Ubangiji yana ƙara maka idan ka gode mani. Ya zan ce ba taimake ni ba, ni ko in na faɗa ka ai na gama batu. Tun daga farkon kanu da aka yi, tun daga farkon rashin lafiya ta kayo, industry ita ta ɗauki nauyina har kawo yau, kuma ita take ɗaukar nauyina. Saboda haka ƴan uwana ƴan fim babu abin da zan ce da su sai dai in ce musu Allah ya saka da alheri. Domin ban taɓa zaton ƴan uwana ba ne sai yanzu ma da larura ta sami ni kuma suka ɗauki gaba an taimaka mu, kuma suka ci gaba da taimaka mu. Saboda haka duk mutumin da kaji ya ce na ce wai ba su taimaka mu, to gaskiya ya zalunce ni wallahi, bai mun adalci ba. Saboda haka duk mutumin da ya taimake ni, Allah ya taimake shi ma a al'amuransa, Allah ya taimaki al'amuransa. Wannan shi ne abin da zan iya faɗa.
Wasu mutane suna danganta cutar da take damunka da abubuwa daban-daban. Shi menene gaskiyar ma abin da ke damun Sani Garba SK?
Na farko ciwon suga nake, diabetes, sai hawan jini. To tafiya tafiya bai zo shafi koda. To ikon Allah yanzu dai ana samun sauƙi, domin follow up nake, ma'ana na bibiya, ina ganin likita akai akai, ina karɓar magani, ana kuma kula da ni a asibiti da gida da sauran gurare da inda ya kamata. Ina shan magani a lokacin da ya kamata. Saboda haka ina gode wa Allah bisa samun sauƙi da nake yi akan wannan ciwo, da kuma mutanen da suke taya da addu'a da tallafi iri-iri, ina gode musu, Allah ya saka.